Jama'a masu kallon mu, na muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu, wanda ni Idris Abdallah Bako zan gabatar daga mu na Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta tabbatar da ɓarkewar cutar Lassa a birnin Accra, biyo bayan wasu gwaje-gwajen da cibiyar binciken yaduwar cututtuka na Noguchi Memorial Institute for Medical Research ta gudanar. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, wanda yake babban daraktan hukumar Dr. Patrick Kuma Aboagye ya sanya wa hannu, ya yi nuni da cewa an farfado da kwamitin gaggawa a matakin ƙasa, yankuna da kuma gundumomi a faɗin ƙasar, tare da zurfafa bincike akan ababen da ke gudana kan cutar. Wakilinmu Mahmud Abdulmumin na ɗauke da cikakken rahoton.
Hukumar Lafiya ta ƙasar Ghana ta fitar da sanarwa a kan bullar cutar zazzaɓin Lassa fever a cikin ƙasar Ghana, a yayin da wani ɗan kasuwa mai shekaru 40 da haihuwa wanda ke fama da rashin lafiya na tsawon mako 2, wanda ya yi sanadiyyar rasuwarsa a asibitin koyarwa ta ƙasa a Korle Bu Teaching Hospital. A karo na biyu, an samu wani da ya kamu da cutar Lassa mai hatsari, kuma a halin yanzu yana karɓar magani a asibiti inda yake samun sauƙi a asibiti. To amma hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta ce tana bincike a kan mutane 56 bayan bullar wannan cutar da tabbatar da kamuwar mutane biyu, inda ɗaya ya rasu. A fadar hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta ce ta aike da jami'an kiwon lafiya domin nazarin yadda waɗannan cutar ke saurin yaɗuwa a tsakanin jama'a kafin a kai kara zuwa cibiyoyin kula da kiwon lafiya. Har ila yau, hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ta yi ƙarin haske da cewa tuni ta aike da ingantattun magunguna da sauran kayan aiki wanda ya hada da na'urar kare kai da kuma binciko da waɗanda suka yi mu'amala da masu ɗauke da wannan cutar da nufin hana saurin yaduwarta a tsakanin al'umma. Bayani na nuni da cewa cutar Lassa fever tana yaɗuwa ne a tsakanin al'umma ta hanyar gurbacewar kayan abinci da abubuwar da ake amfani da shi a cikin gida a sakamakon yaduwar kashin beraye da gafiyoyi a gidajen al'umma. Sai dai a halin yanzu tuni cutar zazzaɓin Lassa fever ta bulla a ƙasashen yammacin Afirka kamar Benin da Ghana da Liberia da Mali da Sierra Leone da kuma ƙasar Najeriya. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Rahotannin baya-bayan nan da cibiyar Africa Education Watch, wacce take sanya idanu kan harkar ilimi a nahiyar Afirka, ta nuna cewa akalla yara miliyan 1 ne ba sa zuwa makaranta sakamakon matsaloli daban-daban, ciki har da talauci. Hakan ya sa aka kafa wata cibiya domin inganta ilimin mata a birnin Kumasi mai suna Sister Laila Girl Child Education Center. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Aisha Baba ta yi kaura daga jihar maso gabashin ƙasar Ghana zuwa Kumasi domin neman kuɗin da za ta ƙara neman ilimi ko kuma ta daina sakamakon matsalar talauci da suke fama da shi, abin da ke barazana ga neman iliminta.
Meba bɛyɛ adwuma no sɛ.
Ina sana'ar hidima wa mai sakwara ne domin na samu abin da zan ƙarasa karatu da shi.
Ɛyɛ important sɛ ɛsɛ sɛ wokɔ class bi.
Rahoton baya-bayan nan da cibiyar da ke sanya idanu bisa harkar neman ilimi a nahiyar Afirka, wato Africa Education Watch ta fitar sun nuna cewa duk da ƙoƙarin da gwamnatin Ghana ke yi wajen shawo kan matsalar rashin zuwa makaranta ga yara musamman mata, Har ila yau akalla miliyan 1 cikin yara ne ba sa zuwa makaranta sakamakon matsaloli daban-daban, ciki har da talauci. Abinda cibiyar ke buƙatar da gwamnatin Ghana ta ƙara himma wajen ganin wannan matsalan ya ragu. Sai dai daga Kumasi a Ghana an buɗe wata cibiya na musamman da za ta ringa taimakon yara mata su cimma burinsu na neman ilimi, wato Sister Leila Center for Girl Child Education. Taron buɗe kan wannan cibiya ya samu halartar fitattun mutane, musamman masana ta fannin ilimin Ingilishi da ma Arabiya. Farfesa Na'il Muhammad Kamil babban lecturer ne a jami'an horar da ilimin kimiyya da fasaha ta Kwame Nkrumah University of Science and Technology da ke Kumasi a Ghana. Ya nuna muhimmancin neman ilimi ga yara mata, a inda yake cewa ko shakka babu wannan cibiyar zai yi taimako sosai.
Za a faɗi a yi a support the hypothesis that girl child education is significant in our community. In za mu koma a cikin literature, sai mu fahimci the number one university a cikin duniya baki ɗaya da aka asasa in the year 859, akwai wata da ake ce mata Fatima Alfihri daga Morocco. Ita ne na mace na farko, koko ba ma na mace na farko ba, ita ne wanda yake ta zama na farkon da ta gina university a cikin duniya baki ɗaya. In aka duba lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an samu the very first, according to scholars, ita ne very first nurse da surgeon, har aka sa mata suna Ashifa, saboda in lokacin za a je yaki tana baya ne take support da wani military, wani soja ne zai ji ciwo duka, tana baya da caravan ake support su. To kagan lamarin a fahimci muhimmancin mata kenan.
Ita kuwa Hajiya, ɗaya daga cikin kwararru ta fannin ilimi a zangon Kumasi, ta ƙara da nata murya.
Ilmantar da 'ya'ya mata ma shi ne mafi muhimmanci. Ko da yake zango mun daɗe mun mai da hankali kan na maza, to na matan ma shi ne mafi muhimmanci. Daya shi ne yau in mace ta aure, zamantakewa ita da mijinta gidan aure, in ba da ilimi ba she ya yi karanci. Yau biyayyan aure, aure yana da sharaɗu da yawa a cikin addinin Musulunci da mace ba za ta gane shi ba in ba da ilimi ba. Swahili ya faɗi wanga magana, ya ce ilimi ba lalle ilimin boko ko na
Ta kawo musu shawara.
ko na hadisi.
Ta ce ga abin da na samu.
Ilimin zamantakewa, rayuwar duniya ilimi ne da ke da muhimmanci.
Ku faɗi ni menene ra'ayinku, tunanin maza.
Ina sai nan ne batun ilimi, ina nufi kuma ilimi kamar abu skills, in ma dinki ne, in ma koyon gyaran kai, kowane abu dai mace zai wayar da ita yana da muhimmanci.
See her as a partner. And everybody actually wishes keep to your Islam and propagate it.
Ya samu mace in aure ne, zamantakewa ita da mijinta da ita da makwabta, don akwai hakkin zaman makwabta da Annabi ya nuna muna cikin hadisai. Mace ba za ta gane shi ba sai da
Annabi ne na gaskiya. Maganar da nake ishara zuwa gan shi, irin zurfin tunani da ta yi da maza da ke zaune wurin cikin fadanta hankali.
Yau mace bayan aure aihuwa ya soma zuwa katarorin ganga shi ne farko madras da yara ke samun karatunsu. Ba kai ka nuna abin da baka sani ba. In ba da ilimi ba, ba za ta iya karantar da abin da bata sani ba. Tarbiyyan yayanmu yau, mu dukan mata suka haife mu. Tarbiyyanmu da muka samu tun muna kanana hannun iyayenmu ya fito, sa'an nan yau ya kai ga mu ma muna ba yayanmu. Shi yasa in ba wannan wayewa ga 'ya mace, ashe ba mu da future kenan, don 'ya'yanmu she su rarraba su lalace.
Wasu mahalartan taron sun tofa albarkacin bakinsu.
Malam Ali tuni rashin lafiya ya hada su, amma tun lokacin ya zamo ɗan gida.
Ga al'umman zango su zo wannan cibiya, nasu ne, ba namu ne mu kaɗai ba, nasu ne duka. Duba kuma da yadda ita Hajiya Laila, Allah ya ji kanta da rahama, ta samu karbuwa, ta samu kyakkyawar shaida. So wannan cibiya ba don mu kawai ba, don duka al'umman zango aka yi. Burinmu shine nan gaba cibiyar nan ya bunƙasa, daga aji 2 mu koma aji 5, daga yara da za a fara da su 10 mu samu 20, mu samu har mu kai ga 50. Kamar yadda a rayuwarta, in ka ji tarihinta a America, ita ta fara kafa makarantar koyar da karatun Alkur'ani, wanda makarantar daga baya a cikin gidanta, a falanta, makarantar daga baya shine ya haɓaka har ya zama babban makaranta yanzu a cikin New York, America. So burinmu shine makarantar ya cimma buri na fiye da yadda ake zato.
Su da dubun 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 su. Allah sa mu ma mu samu wannan zai muna irin wa. Allah sa mu samu wannan. Maganan da Ummu ta yi magana ne mai kyau. Wallahi Allah tan yi kowa. Kuma ilimi bai so she da kuɗi. Ilimi bai so she da kuɗi. In wani bai da kuɗi, masu kuɗi ku taimaki yara su yi aiki, su taimaki yara su je su yi ilimi. She da kuɗi, in ka ji wani ɗan uwanka mai arziki ne, in ka ga wani bai da shi, ka taimaka mai, ka taimaka mai, don gobe baka san abin da mai shi zai zama ba. To Allah sa su
Yanzu. Ita kuma tana kishi da education mata, shi yasa dangi suka yi wanga. Kuma ka tambaye ni education cikin community mu. Yau kaga wata sunanta Hajiya Zara, deputy commissioner ne daga NCCE Accra. Ga judge, lawyer, state attorney ciki, duka 'yan zango ne. Ga Bashira 'yar zango ce, mijinta ni kuma 'yar zango ne. Don shi yana da kyau in ba mu ba da yaran mu education ba, akwai ababen da za a zo a yi ma ba mu da abin da za mu ce.
Sai dai a ƙarashe Alhaji Garba Suleimanu, magajin garin Kumasi, kana mashahurin masani ta harkar neman ilimi, ya yi tsokaci.
Karantar da yaran mata ilimi na boko da na Arabiya, sauran za a yi mu taimaka ma yaran matan mu su kai wani matsayi cikin Ghana mun ga da duniya duk baki ɗaya.
Sista Lela da anka hassasa wannan cibiya da sunanta na daga cikin mata da suka jajirce wajen tabbatar da cewa yara mata sun samu ilimi, ba ma nan ƙasar Ghana kadai ba ma har da ƙasar Amurka. Amma a yanzu tana gidan gaskiya. Allah ya jin kanta da gafara. Hamza Adam, Gaskiya TV daga Kumasi.
Dala wani ya park mota fari kan hanya, wasu na neman fita. Idan motan ka ne, a ya fitar shi ya so. Motan Sheikh ba shi ne farin nan ba. Land Cruiser ne zo da shi.
Kowa in Allah ce ya ayyuhal ladina.
Yayin da rikicin ƙabilanci ke ci gaba da haifar da rasa rayukan jama'a a garin Bawku da ke yankin sama maso gabashin ƙasar Ghana, malamin addinin Musulunci Sheikh Anas Taufik Ibrahim Albakri ya gudanar da taro na manema labarai inda ya kira wa gwamnati da ta yi duk abin da ya dace wajen ganin an kawo ƙarshen wannan rikicin. Wakilin Hamza Adam har yau ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Mutane suna mutuwa fiye da kuke tunani. Abin da ya faru Bawku ya kai tashin hankalinsa ya tada hankalin mutanen Ghana fiye ga abin da ya faru Turkey. Amma kan lura kamar ba damu ba. Ya ga abu kusa da kai, mutane na mutuwa, 'yan wayenka na mutuwa, kai baka damu ba. An ce mu damu da wa'ansu, amma mu fara damuwa da 'yan wayen mu tukunna. Kan mu zama hypocrites. Mutanen Bawku an mai da lamarin Bawku kamar al'amari ne wanda yake bai shafi kowa ba, kamar Bawku ba shi cikin kasan Ghana. Alhalin kuwa in zai ba ku mamaki, in za a kira ƙasashe ko gari inda kasuwanci ke da ƙarfi sosai, in Bawku bai zo number one ba, bai wuce number two. Gari ne Ubangiji Allah ya yi ma garin albarka, ya yi ma mutanen garin albarka, ya ba su fasaha. Gari ne mai kwarjini, gari ne wanda yake kusan arzikin Ghana. Kai, Bawku na daga cikin gari da ke taimakon economy Ghana. Zaman lafiyan Bawku, wallahi responsibility ni da ku duka baki ɗaya. Shi yasa ina gaya ma gwamnati, ina kiran, ina cire murya zuwa ga gwamnati da wanda suke cikin opposition. Lamarin Bawku ba lamari ne na siyasa ba, ya fi ƙarfin siyasa. Ya kamata mu bar humanity ya zo gaba, mu ajiye party flags gefe, mu ajiye flag NPP gefe, mu ajiye na NDC gefe. Kowa ya ajiye NDC da NPP, kowa ya ajiye kabilancinsa gefe, mu sa mahimmancin rayuwar mutanen Bawku gaba. In gwamnati za su hada kai ne, su hada kai, su je garin nan su ba su haƙuri, a lallashi kowa, sarakan a lallashe su, su gamu a gama ƙarfi da ƙarfe a dawo Ankara. Duba ko shekara nawa za mu yi a yi zaman lafiya Bawku, ya kamata mu yi wannan shekaru. Ko me za mu compromise ya kawo zaman lafiya Bawku, Ya kamata mu compromise ya kawo zaman lafiya Bawku. Muna kiran gwamnati, duk gidan rediyon da wani zai zauna har a bude baki a ce ai ga wanda ya kawo abin, a kulle gidan rediyo. Duk gidan rediyon da zai mai da rayuwar Bawku shi wurin tallan shi, to ya kamata mu duka mu gama kai, mu ajiye wani freedom of press duk baki daya. In dai wanga freedom ya sa mutanen Bawku su mutu, to gidan rediyon nan ba mu son shi cikin kasan Ghana. Duk waɗanda bayan Allah kan mu taimaka ma duk wanda zai zauna gidan rediyo, jijiyar wuyansa na tashi yana zargin waɗansu kan mutanen Bawku. Lamarin Bawku ba lamari ne na siyasa ba. Inda umma na ko babanka ke wurin, wallahi baka sa siyasa ciki. Iyayensu iyayenmu ne, iyayenmu iyayensu ne. Zaman lafiyarsu zaman lafiyarmu, zaman lafiyarmu zaman lafiya. Mu duka mu baki ɗaya mutane ne na farko, sannan kuma ƴan uwayenmu ne musulmai. Shi yasa muna kiran al'umma baki daya. Na farko, mun sallama lamarin Bawku zuwa ga Allah. Sa'annan na biyu, duk waɗanda Allah ya ba su iko kamar gwamnati, muna roƙon ku, ku doki ikon nan ku shiga wannan kasan nan ku kawo zaman lafiya. Ko da kasan Ghana kudin mu duka zai kare ne wurin lallashin mutanen Bawku, mun gwammaci kudin ya kare mutanen Bawku su rayu. Mutanen Bawku, ina roƙon ku, akwai lokaci shi ka sacrifice na zaman lafiya. Kana da wani abu da kake gani ka cancanci abin, wanga kuma na da wani abin da yake gani ya cancanci abin. Ka sauka kan naka, dan wanka ya sauka kan nashi, you meet each other halfway. Ku gamu kan hanya, ka sake kaɗan, dan wanka ya sake kaɗan, a zo a gamu a samu zaman lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Gwamnati, Allah ya baka karfi da ikon kawo zaman lafiya cikin kasan Bawku.
Yayin da ake gudanar da zaben shugaban ƙasa da na 'yan majalisu a Najeriya ranar Asabar, abokin aiki Mahmud Abdulmumin ya zagaya cikin gari domin jin ra'ayin 'yan Ghana da kuma wasu 'yan Najeriya da suke zaune a nan Ghana game da zaben. Mahmud Abdulmumin, gare ka.
Ni ne Abdullahi na dawo back. Ina roƙon Allah da Annabi ne ya sa mu dace. Mu PDP muke ba APC muke ba, don APC mun yi ta ci. Yanzu ba mu son wannan fati ya koma ci. Don gaskiya ya yi abin da ban mu zata ba, mun so shi 2015. Mun zo ma mun yi zaɓen lokacin. To zuna Allah bai kai mu ba, kuma da ya zan tsoron rashin tsaron da a ciki. Shi yasa insha Allahu ina ma Atiku fata alheri. Allah ya sa winning wanga zaɓe. Kuma mu ma nan da muke duka da mutanen Ghana muna zaune lafiya da su. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya mu da su. Don nan ya zama muna kamar gari, 'ya'yanmu da kowanmu yana da gidajenmu da kowanmu. Yasa insha Allah.
Muna fatan kuma zaɓen da za a yi Najeriya mu yau, Ubangiji Allah ya sa a ƙare shi lafiya. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba wanda zai tanye mu, wanda zai ji tausayin mu, mu talakawa. Ba mu aikin yi, ya raba mu da wani abubuwan faɗa-faɗan nan duka, Allah ya kare. Ubangiji Allah ya gwada. Ni ne Alhaji Amadu Dabuwa, Gwadabawa Salame.
Local government.
Local government, Gwadabawa, Salame area. To, fatan mu Allah ya bada.
Isiyaka daga Ghana, ɗan Najeriya, ɗan Gwadabawa Local Government, Mamande area. Fatan da nake na alheri ga mutanenmu da ke zaɓe a gida, Ubangiji Allah ka ƙaddari a ƙare zaɓen nan lafiya. Allah ka sa ya zama muna alheri. Kuma wanda nake ƙauna Allah ya ba shi shine Atiku Abubakar. Ubangiji Allah ya ba shi jagoranci Najeriya, ya muna jagoranci na ƙwarai. Fatan da muka yi, a yi a ƙare lafiya duk faɗin Najeriya. Allah ya sa ya ba mu nasara, mu yi win don girman Ƙur'ani, don annabawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kawo mu wannan rana, ranar zaɓe a Najeriya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa muna alheri. Duk wanda ke taimako Allah ya taimake shi. Ubangiji Allah ya ba Baba Atiku nasara. Allah ya taimake shi ya taimakonsa. Ubangiji Allah shi sa mu za mu yi wannan zaɓen darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mishi fatan alheri.
Ɗahiru Audu, Sokoto State, Gwadabawa Local Government. To, wanga zaɓe da za a yi na Najeriya, Ubangiji Allah ya ba wanda ke tausayin talakawa ya samu ci gaba, kwanciyar hankali gare su. Ubangiji Allah ka ba shi nasara. Muna fatan Ubangiji Allah su Abdullahi Balarabe Salame, Allah ya ba su nasara duk hanyar da suke yi. Muna fata haka ne. Ni ne Dahiru Audu daga Sokoto State, Gwadabawa Local Government.
Sunana Yusuf daga Najeriya, jihar Niger, Kontagora. Wannan zaben da ake yi, Ubangiji Allah, muna fatan Allah sa a gama lami lafiya. Sai dai wuri guda ba ga kokarin shugabanninmu na Najeriya ba a matsayinmu na 'yan zama Ghana, da mu matafiya ne. Ya fi a ce duk zaɓen da za a yi a bari mu ma a kawo muna namu akwatin zaɓe, mu ma mu yi zaɓe. Domin mu ne za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da rigima ba. Mu za mu zaɓi irin wanda muke so. Amma dai fatanmu na gari, Ubangiji Allah ya ba mu na ƙwarai, Allah ya ba mu shugaba na ƙwarai. Atiku Abubakar, Allah ya aza sama kan kujerar Najeriya. Shi muke fata, Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimake mu.
Sunana Muhammadu Ali, ni dai mutumin Nijar ne, na fito Filinge. Amma duk abin da aka ce Najeriya, an ce Nijar. Isa muna wish successful voting. Allah ya sa a ƙare lafiya, kuma Ubangijin Allah ya ba mu shugaba mafi alheri, shugaban da zai zo ya taimaka ma ƙasa, kowaye, kowane party. Muna son shugaban da zai zo ya tausaya ma talakawa, ba she wannan party ko wancan party ba, a'a, ko ina shugaba zai fito da yake wanda zai zo ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo tsaro da tsaro da cikin Najeriya, shi muke bukata. Allah ya sa a ƙare lafiya, a yi zaɓe a ƙare lafiya.
Sunana Hajiya Bila Musa, Sabon Zango. 'Yan Najeriya muna nan tun ba yau ba ma 25 ga. Muna nan muna musu addu'a. Mun yi sallah duka muna musu addu'a. Zaɓen ga da da a yi da su jefa ƙuri'an ga. Muna addu'a, muna kai ma Allah kukanmu. Ubangijin Allah ya sa su yi lafiya, su ƙare lafiya, ba zub da jini, ba wani buge-buge a jima wani ciwo. Saboda Allah da Annabi, 'yan uwanmu 'yan Najeriya, don mu 'yan Najeriya ne, kakanni suka zo nan. Yasa muna muku roƙon Allah, Ubangijin Allah ya sa ku yi lafiya, ku ƙare lafiya. Ubangijin Allah kuma abin da za ku zaɓa duka, Ubangijin Allah ya zaɓa muku mafi alheri. Don ga kafin ku zaɓa, Allah ya riga ya zaɓa muku. Allah shine mai zaɓarwa, Allah ya zaɓa muku mafi alheri wanda zai tausaya ma talakawa, ya ba su jami'an tsaro da duk abin da zai zama Najeriya alheri. Muna roƙo Ubangijin Allah ya zaɓan musu mutum nagari da zai iya musu wanga abu duka. Allah kuma ya zaɓa musu mutumin kirki mai tausayi wanda zai tausaya ma talakawa, abinci ya zo musu, komi arziki ya zauna hannunsu. Muna kai ma Allah kukanmu, Ubangijin Allah ya musu haka. A yi lafiya kuma a ƙare lafiya.
Sunana Sasana Abdullahi Ashu, ina magana ne daga Accra, Ghana, Sabon Zango. Game da batun election Nigeria, 'yan uwanmu Hausawa da ke Najeriya, muna musu fata na alheri. Zaben da suke yi, Allah sa su kare shi lafiya. A zabi wanda zai ji tausayin talakawan Najeriya. Saboda Najeriya makwabtanmu ne, kakanninmu Najeriya suka fito, amma mu Ghanaians muna musu addu'a Allah sa su kare shi lafiya, ba faɗa, ba komai, su zauna lafiya. Shugaban da za su zabi kuma, Allah ba su shugaba mai tausayi, mai imani, wanda zai musu adalci, ya tausaya ma talakawa. Mu addu'an mu kenan, goodwill message da za mu ba 'yan uwanmu na Najeriya kenan.
Sunana Sadiya Hadi, ina gaida kowa da kowa game da zaɓe Najeriya da za a yi. Ubangijin Allah ya sa a yi lafiya a kare lafiya. Don abin da ya taɓa su ya taɓa mu, tun da garin da muke zuwa kai kawo kenan. Allah sa su yi a sa'a. Ubangijin Allah ba su shugaba wanda zai musu adalci. Allah ya zaɓa musu mafi alheri.
Daidai wannan gaba za mu tsallaka a ƙasar Najeriya. A ranar Asabar da ta gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa da na 'yan majalisu a Najeriya bayan shekaru 4. Duk da cewa an sami tangarɗa wasu wuraren, an gudanar da zaben cikin kwanciyar hankali a mafi yawan wurare a faɗin ƙasar. Wakilinmu Anas Ramadan ya ziyarci wasu rumfunan da aka yi zaben, ga rahoton da ya haɗa mana.
A ranar Asabar ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a Najeriya.
An fara zaɓen ne da misalin ƙarfe 8:30 na safe a mafi yawan wurare da ke faɗin ƙasar. Kodayake rahotanni na nuni da cewa an samu matsaloli da dama da suka haɗa da na'urar BVAS da ke tantance masu kaɗa ƙuri'a. Sannan an samu jinkirin isar kayayyakin zaɓe a mazaɓu da dama. A wasu wuraren an fara kaɗa ƙuri'a ne a makare saboda rashin isowar jami'an zaɓe a kan lokaci.
Tun da safe muka fito nan ƙarfe 6, amma kawo yanzu gashi ƙarfe nawa, ƙarfe 1 da minti 56, ba abin da aka kawo. Amma mu muna zargin akwai wani abu a ƙasa. Saboda haka muna kira ga mahukunta su kalli kukanmu, su zo kawai su ba mu dama mu zaɓi abin da muke so, ra'ayinmu. Ba muna magana ba ne akan ra'ayi, a'a, ra'ayinmu mu talakawa.
Muna cikin wani yanayi a nan mazaɓar tamu ta Tudun Murtala gaba ɗaya, a yanayin da ga dandazon al'umma sun taru tun safe, suna da niyyar su zo su kaɗa ƙuri'arsu. Kuma kamar yadda hukumar zaɓe ta tabbatar mana cewa za a fara zaɓe tun ƙarfe 8 da safiya, ga mutane har ƙarfe kusan 2 ana zaune, an yi layi tun safe, har yanzu ma'aikatan zaɓe ba su kawo kayayyakin da za a iya yin zaɓe ba.
Wallahi tun 6 na safe da aka ce 8:30 za a yi zaɓe. Na fito na zo na ba da sunana na koma, amma gashi 2 saura ba a kawo katin zaɓe. Shin me ake so a mai da talaka? Ya ake so talaka ya yi? Ku duba ku ga halin da aka shiga yanzu. Abban mu mu yi zaɓen abin da muke so shine ake nema a mana wata hanya ta daban. In ba dai so ake a mana yan kokulisin a getsi ba yanda aka yi a gaba, to don Allah a kawo mana akwati a taimaka mana.
Babu wani alamu na cewa za a kaɗa ƙuri'a a wannan mazaɓa tamu ta Tudun Murtala. Kaya dai wasu sun zo, amma mahimman abubuwan da ake buƙata wajen gudanar da shi wannan zaɓe gaskiya ba a kawo su ba. Kuma har yanzu muna nan wajen ƙarfe 2 yanzu saura, babu alamu na wani aikin zaɓe da za a gudana a wannan mazaɓa tamu, sai dai an tutturo mana jami'an zaɓe NYSC sun zo, su ma sun zauna ga can kamar abin tausayi.
A wasu wuraren kuwa, sakamakon jinkiri da aka samu da isar kayan aiki, al'ummar wannan yanki sun kai wawa kan kayan aikin. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen na 'yan majalisa, ana kuma jiran sanarwar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga babban birnin tarayya. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, dududu iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, agogon mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafofinmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, inda za ku ga wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga tagwayen tashoshinmu na Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus. Kamar kullum, ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.